Duk abin da mai girma gwamna zai mana ƙaramar hukumar Ningi ya yi mana a tenuwa ta farko, a tenuwa ta biyu ma gashi ya zo ya yi mana. Kuma muna alfahari da shugabanci mai girma gwamnan jihar Bauchi. Yana yi da mu, yana yi da iyayen ƙasa, yana yi da duk wanda ka san yana da ruwa da tsaki a mataki na ward level. To, na farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi, jagaban Katagum kuma shugaban gwamnoni na jam'iyyar PDP a Najeriya, a matsayin gwamnan jihar Bauchi a karo na biyu. Wannan albishir da kuma amincewa wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi don Ningi ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan masarautu da suke jihar Bauchi wanda mai girma gwamna ya ba da izinin a gyara su, ƙarƙashin kuma kowane shugaban riƙo na ƙaramar hukuma. Wannan babu da za mu ce mai girma gwamnan jihar Bauchi sai dai Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi. Kuma wannan kaɗan daga cikin alkhairinsa kenan. Kuma yana cikin ƙudure-ƙudurensa lokacin da ya zo zagaye yake ga iyayenmu, iyayen ƙasa, cewa idan Allah ya ba shi karo na biyu zai ƙara inganta wurin masarautarsu, zai kuma ƙara darajarsu. Wannan mun gani ya kuma zo a reality ya tabbata. Kuma ina so in baka tabbaci cewar mu ƙaramar hukumar Ningi da sister local government ɗin, wato Warji kenan, wanda muka comprising Ningi Emirates, muna yi wa mai girma gwamnan jihar Bauchi fatan alkhairi. Wannan abubuwa da ya zo yake yi a Ningi Emirates, Ubangiji Allah ya saka masa da mafificin sakamako a gidan duniya da kuma gidan aljanna. A kuma mu'amala ta mulki, kamar yadda muka ga ubanmu, jagoranmu, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi yake martaba iyayen ƙasa a matsayin iyaye, mu ma mun ɗauke su a matsayin iyaye. Kuma gurin da za mu ba su gurbin su a matsayin su na iyaye, muna ba su. Wurin da ya kamata a matsayin mu na shugabanni da muke sama da su, za mu nuna musu ga yadda doka ta ce, kuma lallai suna mana biyayya bisa ga yadda muke fahimtar da su. Kuma daga kan mai martaba Sarkin Ningi zuwa hakimanmu, zuwa dagatanmu, zuwa masu unguwanninmu da haraɗanmu, duka ƙaramar hukumar Ningi muna tafiya da su sahu da ƙafa. Duka al'amuran da muke yi na shugabanci tare muke da su, mu ba su shawara, su ba mu shawara, ba dare ba rana. Duk lokacin da mai martaba muka nemi shawararsa a matsayinsa na uba, yana gabatar mana da shawarar da ya dace. Mu ma matsayin mu na shugabanni a gwamnatance, shawarar da muka ga ya kamata mu gaya mai martaba muna gaya masa, shi ma kuma yana isar da saƙon da muka gaya masa ga hakimai da kuma dagatai da kuma masu unguwanni. Lallai akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su, muna mutunta su a matsayin su na iyayen ƙasa, kuma su ma suna biyayya a gare mu a matsayin mu na shugabannin gwamnati. To, saƙo na farko dai mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda cikin ƙudurarsa ya aminta cewa mai girma gwamnan jihar Bauchi zai samu wannan nasara. Kuma wannan nasarar ta biyo bayan cincirindo da al'ummar jihar Bauchi baki ɗaya, maza da mata, suka ƙara aminta cewa mai girma gwamnan jihar Bauchi ya zama shugabansu a karo na biyu. To, muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, muna kuma kyakkyawar fata wa mai girma gwamnan jihar Bauchi tare da taya shi addu'a, Ubangiji Allah ya ba shi ikon sauke wannan nauyi da al'ummar jihar Bauchi suka ɗora masa.
Maganar kotu.
Gaskiya babu haɗi ta zarce ƙarya.
Ba wani ta baba Bala Ƙaura ja gaba ne gwamna na Bauchi.
Ya.